Wani ƙazamin rikici ya ɓarke a APC jihar Kano tsakanin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa, wato Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. Rikicin ya samo asali ne akan aikin hanyar da ta tashi daga garin Gulu zuwa Rimin Gado. Ɗan majalisar tarayya ya yi iƙirarin cewa ya samo wannan aiki ne a gwamnatin tarayya, inda a baya ma ice gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kira shi da nufin ya dakatar da wannan aiki na wannan hanya. A cewar gwamnan jihar Kano, kamar yadda shi ɗan majalisar ya shaida, cewa gwamnan Kano ya kira shi yana cewa wannan aiki aiki ne da ya kamata gwamnatin jihar Kano ta yi. Shi kuma wannan ɗan majalisa ya ba da amsa da cewa aiki ne da ya nemo daga gwamnatin tarayya, saboda haka wannan aiki gwamnatin tarayya ce take yi. Kuma tun a baya ya yi wa al'ummar wannan yanki alkawarin cewa idan dai ya samu dama suka ƙara zaɓarsa zai kawo musu wannan aiki, saboda haka a ganinsa cika alkawari ya yi. Babu daɗewa da wannan takaddama tsakanin gwamnan jihar Kano da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rimin Gado da Dawakin Tofa, sai muka jiyo wannan ɗan majalisa yana ƙaddamar da aikin wannan hanya kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Da ikon Allah zan zo aiki wanda zai fara daga Rimin Gado ya wuce Jili, ya hada da gada wadda aka yi kamar yadda muka yi alƙawari ni da ku, yau wannan alƙawari ya cika. Mu cika wannan alƙawari, mun ba da gwamnatin tarayya ta ba da wannan titi wanda kamar yadda ku sani mun fara da daga Doka zuwa Yalwa Ɗanziyal, daga Yalwa Ɗanziyal zuwa Mai Gari Tamawa, daga Mai Gari Tamawa zuwa Karofin Yashi, daga Karofin Yashi zai je Dawakin Gulu, daga Dawakin Gulu. Mutanen Gulu, ina so in tuna muku, kun tuna lokacin da muka zauna taro da ni da ku a cikin garin Kano, muka kulle alkawari. Alkawarin da muka yi shine in muka samu dama za mu zo mu muku kwalta kwalta line. Alkawari ya cika. Allah ya kawo wannan lokaci, aiki an ba da kwangila, an fara aiki. Idan kuka bar babba da jaka.
Jin kaɗan bayan aiki kuma ya fara nisa, aƙalla an samu satuttuka da fara wannan aiki, hanya ta fara nisa har an fara shimfiɗa kwalta. Sai muka ji gwamnan jihar Kano shi ma ya dira a wannan yanki yana ikirarin cewa wannan aiki gwamnatin jihar Kano ce take yi, kamar yadda za ku ji shi ma daga bakin gwamnan jihar Kano.
Zuwa Gulu, wannan aiki gashi an fara shi. Idan Allah ya yarda, wannan aiki sai an kammala shi. Da can mun samu labari wani ɗan majalisar tarayya ya zo yana bugun ƙirji, wai shi zai yi wannan aiki.
Ya ci taliyar ƙarshe.
To na ji daɗi da al'umma na ƙaramar hukumar Rimin Gado da Dawaki da Tofa suka ce ya ci taliyar.
Ya ci taliyar ƙarshe baba. Baba ya ci taliyar ƙarshe.
Yana zuwa majalisa bayan komai.
Baya komai. Baya komai.
Ranke daɗe, saurari magana zuwa ɗan Isa. Kuma muna buƙata.
Turanci bai san me aka ce ba.
Wannan haka yake.
Cewa uffan ba a cikin majalisa.
Kwarai ba kuwa.
Amma ya zo yana barazana. Wai shi yana da kuɗi.
Allah ya taimake ka.
Mutanen Dawakin Tofa da Tofa Rimin Gado ba za a saye su da kuɗi ba.
Rimin Gado. Ba ka da cewa bane ranke daɗe. Allah ya kara maka lafiya.
Wannan aiki gwamnatin jihar ce take yi, kuma gwamnatin jihar ce za ta ƙara wannan aiki.
Allah ya taimaka. Ranke daɗe.
Zuwa Ɗan Isa.
Wajen wannan aiki, Idan Allah ya yarda za a kammala wannan aiki yadda za ku ji daɗin zirga.
Kuma muna buƙata.
A ƙarshe, domin tantance tsakanin tsaki da tsakuwa, mun ji ra'ayoyin al'umma musamman na wannan yanki domin tantance shin ɗan majalisar tarayyar ne yake wannan aiki ko kuma gwamnan jihar Kano, kamar yadda za ku ji daga bakin al'umma.
Abdullahi Lawan.
To, nan a ina muke?
Nan muna Rimin Gado ne, ƙaramar hukumar Rimin Gado, kan hanyar da ta tafi Gulu.
Gashi ana hanya, za mu so mu san wa yake muku hanyar nan.
Eh, hanya Tijjani Abdulkadir Jobe ne yake yi.
To, kafin a yi hanyar nan, wanne ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya ne, muna fuskantar ƙalubale da dama saboda mu ma'abotan noma ne a lungunan mu. Ana shiga da mu, bayan Allah na shiga da motoci. A yanzu maganar da ake ma, akwai mota ta faɗi akan hanyar nan yanzu yanzu.
Da Bulbula kuma a hanyar Gulu, ƙaramar hukumar Rimin Gado. A taƙaice kin ga.
Gashi to ana muku hanya.
Eh, gahi wannan hanya ita ce da take hanyar Gulu, wacce motoci da babura suke faɗuwa a nan gurin. Kin ga ma dai a taƙaice ma gahi da idanuwan ku kuna gani inda mota ta faɗi. Ana sai mana kishi, ana nuna mana, ana cewa an hana, an hana. Mu dai mun san me yin aikin nan. Fatan da muke, kina gani dai da kanku ko kuna gani dai gashi.
To.
Mai yin wannan aiki muna masa fatan alheri, muna masa fatan duk inda ma ya tafi a jam'iyyar nan ko barin ta, in Allah da jama'a zai tafi. Su wayancan da suke cewa sun hana, in Allah da buƙatar su ba ta kai musu ba da ikon Allah. Saboda mu wanda ya fito da mu daga nan hanya har gobe hi muke yi, kuma hi za mu yi, saboda ban a sami wanda wani dan siyasa wanda ya fi yi ba wanda zai gyara mana hanya. Mu hi ne namu tsakani da Allah.
Da farko za mu so mu san sunanka.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Umar Mai Rimin Gado, sai da kwatar Tijjani Abdulkadir Jobe, dan gwagwarmaya daga jam'iyyar APC.
To, gashi ana muku hanya, za mu so mu san wa yake muku hanya.
Eh, wannan hanya da yake gani mai albarka, sama da shekara 60 da wani abu muna buƙatar wannan hanya ta fito, sai wannan karan Allah ya fito mana da ita. Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe shi ne ya kawo mana wannan aiki mai albarka. Gashi kuma ana yi ba aiki ba daga kafa, ana yi ko da yaushe, ba dare ba rana. Hanya normal daga nan har Gulu, insha Allah wannan titi sai mun taka kwaltar nan, sai mun gara kwandala kaho.
A ƙarshe, gidan talabishin na Ingausa 24 yana da waɗannan tambayoyi musamman ga mahukunta da su kansu al'umma. Shin me isa a baya ba a ga gwamnan jihar Kano ya zo ya ƙaddamar da fara wannan aiki a matsayin aikinsa ba? Shin me yasa a aikin hanyar ba a ga shaida, wato symbol na kwangilar gwamnatin jihar Kano ba, sai dai aka ga shaida na kwangilar gwamnatin tarayya akan wannan titi? Shin kuna ganin zai iya yiwa ɗan majalisar tarayya ya bugi ƙirji ya yi wa gwamna ƙarya ko kuma ya yi yaƙi da gwamnati wacce yake a ƙarƙashinta? To al'umma, duba da waɗannan bidiyos da muka saka muku da rahoto da muka kawo, sai ku yi alƙalanci. Mun bar ku lafiya.